Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Ado Baba ke muku sallama a kashi na 58 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma, Dakta ya ci gaba da yi mana bayani kan ƙungiyoyin da ke taimakawa wajen ci gaban fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa a duniya.
Ƙungiya ta gaba wadda za mu duba zuwa gare ta, wacce ke 'yan Afirka ne suka kafa ta, kuma wanda take aiki ko wani bincike ko wani dai wani abu da zai taimaka wa ci gaban wannan fasaha ta artificial intelligence, ita ce Deep Learning Indaba. Ita wannan ƙungiya ta Deep Learning Indaba kusan ita ta haifar da ma ƙungiyar da muke magana a kanta ta jiya ta Masakhane. Abin da ya faru shine ita ƙungiyar Deep Learning Indaba, abin da suka fi mai da hankali a kan shi shine gaba ɗaya harkar artificial intelligence, daga shi natural language processing zuwa computer vision zuwa wani application ɗin shi artificial intelligence a duk wani abu na rayuwa. Shi suka fi duba ga shi. Kuma yanda suke yi shine suna taimakawa wajen ilmantar da mutane da kuma nuna fasahohin da 'yan Afirka suke da shi na wannan ɓangare na artificial intelligence. Abin da suke yi na farko dai shine duk shekara suna yin babban taro guda ɗaya wanda yake haɗa dukkan 'yan Afirka. A misali, a shekarar nan a taron da aka yi a ƙasar Senegal an tara kusan mutane 800 wanda suka zo daga ƙasashe 47 na Afirka. To shekara 2 da ta wuce an yi wannan taro a Tunisia. Shi wannan na Tunisia, mutanen da suka haɗu ya kai kusan mutum 1,000. Wannan ya nuna irin yawan mutanen da suke haɗuwa domin su samar da wannan ko kuma su tattauna a bisa ci gaban da aka samu na fasahar nan ta artificial intelligence a Afirka. Kuma yanda suke gudanar da taron nan shine za a gayyato mutane daban-daban su ba da maƙaloli a bisa menene ci gaban da aka samu a duniya, sai kuma a dawo ga ɗalibai a ji su ma wace fasaha ko wane gudunmawa suka bayar a shekarar nan guda ɗaya. To yawanci kafin ma lokacin wannan taro na shekara ana tambayar ɗalibai da kuma dai waɗanda suke bincike ko akwai wani abu da suke so su gabatar. Kuma daga wannan gabatarwar da na yi da aka yi ne a wannan shekarar a Senegal shine na kawo muku wasu daga cikin fasahohin 'yan Afirka a wannan ɓangare na artificial intelligence. Da aka fara wannan taro a shekara ta 2017, to a shekara ta 2018 an yi shi ne a garin Kenya. To saboda su suna duba ne ga dukkan fasahar artificial intelligence, sai aka samu wasu mutane zakakurai wanda su kuma suka zauna suka ce to za su kafa ɓangaren Masakhane wanda zai duba ga fasahar natural language processing. Ita kalmar Indaba kalma ce daga yaren Zulu na ƙasar South Africa wadda take nufin ko ai wani meeting ko wani haɗuwa. Kuma abin da suke nufi da shi ne haɗuwar deep learning na 'yan Afirka. Wannan ƙungiya ta samar da ci gaba kala-kala saboda a yanzu a kusan ƙasashe 47 zuwa 49 suna da rassa, da kuma kowanne daga cikin rassan nan duk shekara yana yin taro da 'yan ƙasar. A misali, a Najeriya ma akwai wannan reshe na wannan ƙungiya, kuma shi ma suna yin taro dukkan shekara. Da yake an sami COVID a shekara ta 2020, to a waɗannan shekarun kam ba a yi wannan taro ba, amma bayan nan shine aka ci gaba a shekara ta 2022 a ƙasar Tunisia. A shekara ta 2023 kuma aka je ƙasar Ghana, sannan kuma a wannan shekara ta 2024 aka je ƙasar Senegal. Suna ƙoƙarin ya zama kan cewa sun motsa daga ɓangaren Afirka zuwa wani, sannan kuma suna ƙoƙarin ya zama cewa idan aka je ƙasar da ake English, wata shekara kuma a je ƙasar da ake French. Wannan ƙungiya ta Deep Learning Indaba tana da partnership, wato yarjejeniyar aiki da manya-manyan kamfanonuwa na duniya waɗanda suke wannan fasaha ta artificial intelligence, wanda suka haɗa da Google AI, DeepMind, Microsoft, Facebook Research da dai sauransu. Su dai wannan Deep Learning Indaba dandali ne na 'yan Afirka da yake ba da dama a tattauna wannan fasaha ta artificial intelligence.
Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ƙara kawo wata ƙungiyar da take ƙoƙari ko yunƙuri a wajen samun ci gaba a wannan fasaha ta artificial intelligence. Na gode.
To an gaida Dr. Tajuddin. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda ya zo mana da labarin ci gaban da ake samu a fasahar AI a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wani ci gaba da aka samu na fasahar AI, musamman wajen waƙoƙi da ƙirƙire-ƙirƙire. Idan an tuna, akwai lokacin da aka yi gasa na waƙoƙi na gargajiya da daɗewa a arewacin Najeriya, inda aka ce kowa ya yi wa abin da bai taɓa gani ba ko bai sani ba waƙa. Aka samu masu waƙoƙin gargajiya iri-iri suka zo suka yi ta waƙoƙi daban-daban, wannan ya yi wa aljanu, wannan ya yi wa tunani, wannan ya yi wa shi kenan. Alhaji Dr. Mamman Shata yana zuwa sai ce, "Na tsaya ga Annabi Muhammadu." Nan take ko kun san ya lashe wannan gasa. To a halin yanzu ba sai mutum ya ƙirƙiro waƙa da ka ba, za ka iya saka manhajar fasahar AI ka ce, "Ina so ki haɗa min waƙa a kan kwalba mai aure." Shi kenan, nan kuwa za a rubuto maka waƙa. Wani irin waƙa kake so? Na rapping kake so ne, ko na soyayya kake so, ko kuma na baƙin ciki da takaici? To za ka ga an rubuta maka waƙa tiryan tiryan daga farko har ƙarshe, wanda in kana so kawai sai dai ka je ka samu studio a zuba kiɗa ka rera ta, shi kenan kawai sai dai ka ji kana trending. A wannan labarin kenan. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato ɗan Bello. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahoton ta na tsimbara.
Hukumar ƙididdiga ta duniya wato World Statistics ta ce Najeriya ta kai mataki na biyar a cikin jerin ƙasashen duniya da ke amfani da kafafen sadarwa na zamani. Masana na ganin cewa kafafen sadarwar na taka muhimmiyar rawa wajen haɓakar tattalin arzikin ƙasa ta fannin samarwa matasa aikin yi. A halin yanzu dai Najeriya ta kasance ƙasa ta biyar a duniya wajen yawan masu amfani da kafafen sadarwa na zamani, musamman ma a cikin matasa. Wannan ƙarin ya kawo gagarumin sauyi a ɓangaren kasuwanci da tattalin arzikin ƙasa. Bugu da ƙari, masana na ganin cewa hakan na da matuƙar amfani saboda zai taimaka wajen haɓaka kuɗaɗen shiga ta hanyar tallace-tallace da kuma samun ƙarin kuɗaɗen shiga ga gwamnati ta hanyar haraji, idan aka tsara dokoki da matakan inganta kasuwanci a kafafen sadarwa na zamani. Kafafen sadarwa na zamanin wata hanya ce mai mahimmanci da ke taimakawa wajen samun kuɗaɗen shiga, rage zaman banza da kuma ƙara ayyukan yi. Idan aka ci gaba da inganta yadda ake amfani da su, za a samu ƙarin ci gaba a ɓangaren kasuwanci da ci gaban ƙasa baki ɗaya. A wani ci gaban kuma, wata ƙungiyar horar da matasa sana'o'in dogaro da kai ta hanyar intanet a nan Kano ta ce horar da matasa kan sana'o'in dogaro da kai ne mafita ga halin da matasan ƙasar nan ke ciki na rashin ayyukan yi, musamman ma a nan Kano. Shugaban ƙungiyar Ibrahim Dauda ne ya bayyana hakan lokacin da suke yaye matasa maza da mata 5,000 da suka fito daga sassan jihar Kano da suka samu bitar wata guda kan sana'o'i daban-daban kan dogaro da kai. A nasa jawabin, shugaban hukumar wayar da kai ta ƙasa reshen jihar Kano Alhaji Rabi'u, wanda Malama Aisha Sani ta wakilta, ya shawarci matasan da suka koyi sana'o'in su yi amfani da abin da suka koyi ta hanyar da ya kamata. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
An gaida Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, 'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun Da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi, karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
To madalla, yanzu za mu je ga Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta akan kasuwancin zamani ta intanet.
A yau za mu ɗora da kawo muku dabarun da za ku bi don samun nasara a lokacin da za ku biya a muku talla. Kamar yadda muka yi bayani a baya, talla a kafafen sadarwa ta kasu kashi biyu. Tallar da za ka biya kamfanin sadarwa ya yi ma, da wadda za ka duba masu ɗauke da mabiya da yawa su yi ma, wato influencers. Kafin ka yi wannan tallar, kana buƙatar sanin suwaye masu siyan kayanka, wato target audience. Idan ka fahimce su, tsara tallar zai zo ma cikin sauƙi kuma zai taimaka ma wajen sanin a wace manhaja za ka tallata kayan. Sannan ana son ka san manufar yin tallar, shin tarin mabiya kake nema ko kuwa wasu kaya kake son saidawa? Hakan zai ba da damar sanin abin da zaka wallafa a yayin da zaka yi tallar. Yana da matuƙar kyau ka raba tallar ka zuwa gida biyu ko fiye da haka, sai ka zaɓi wanda kake ganin mutane sun fi raja'a a kai. Misali, ka gwada kamar hoto ko bidiyo a cikin, sai ka zaɓi wanda ya fi jan hankalin mutane. Abu na gaba, ana son ka yi bincike sosai kafin ka zaɓi wani influencer kake son ka ba tallar kayanka. Ka tabbatar cewa mabiyansa na sha'awar irin ayyukanka ko kayan da kake siyarwa, kuma suna yawan mu'amala da shi, wato yana samun engagement sosai. Akwai buƙatar ka riƙa amfani da kalmomi masu ɗaukar hankali da kuma sauƙin fahimta, ta yadda duk wanda ya ga tsarin tallarka zai fahimci saƙon da kake son isarwa. Za mu tsaya a nan, a gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin wace tambaya kuke da ita game da kasuwancin ku ta intanet? Za ku iya aiko mana ta lambar wannan shirin. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
An gaida Aisha Adamu Sadiq. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda zai kawo mana rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
A yau fannin namu zai kawo muku bayani ne akan cibiyar bunƙasa fasahar zamani da ci gaban al'umma CITAD, haɗin gwiwa da gidauniyar MacArthur na baiwa matasa maza da mata horo kan kafafen sadarwa na zamani mai taken Social Media for Accountability SM4A. Wannan shiri dai zai ba da horo ga matasa kan dabarun inganta amfani da kafofin sadarwa na zamani yadda ya kamata. Domin shiga wannan shiri, dole ya kasance matashi ko matashiya shekarunsu ya zama daga 18 zuwa 30, kuma ya kasance mutum ya kammala akalla makarantar sakandare, sannan yana da ilimin amfani da kafafen sada zumunta. Domin neman ƙarin bayani da kuma cike fom na shiga wannan shiri, sai ku garzaya shafin CITAD na Facebook ko kuma ku ziyarci shafinmu na WhatsApp da ake faɗar lambarsa a wannan shiri. Za a rufe rijistar shiga wannan shiri ne a ranar 22 ga watan Nuwambar da muke ciki. Tunan muka kawo ƙarshen wannan fanni, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.
To madalla, an gaida na Madina. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko mana da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin a yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Abdulrahman Ado Baba da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.